Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Fasa Taro na uku kuma na ƙarshe, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Fasa Taro littafi na ɗaya. Kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda Sarki Huncul yana tafe, su Uzairu na biye da shi har cikin ɗakin nan inda aka ajiye wani gunki. Da shigarsu sai Sarki Huncul ya yi ya fake numfashin Uzairu ya dafa gunkin. Nan take suka ɓace ɓat da shi da gunkin, sai da riyarsa suka ji ta cika ɗakin. Nan fa su Uzairu suka yi ta dube-dube ko za su gan shi, amma ko alamunsa babu. Ta masu raro, a nan littafi na biyu ya ƙare idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Littafin Fasa Taro, littafi na uku, marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da aljani Halkam ya ɗauki Gimbiya Lazira sai ta tsala gudu da ita a cikin sararin samaniya tamkar tauraruwa mai wutsiya. Shi dai wannan gudu na aljani Halkam akwai al'ajabi a cikinsa, domin inda mutum na nan a tsaye in ya ga giftawarsa zai ga kamar walƙiya ake yi, domin ko daƙiƙa biyu ba za ta yi ba zai ga ya ɓace ɓat. Ita kanta Gimbiya Lazira ta yi matuƙar kaɗuwa, domin saboda tsananin gudunsa ne ya sa ta ji har tana jin jiri, don haka sai ta kwanta a kan Halkam ta yi rubda ciki. Haka dai suka wanzu suna ta tafiya har izuwa lokaci mai tsawo, sannan suka iso wani faɗaɗɗen daji mai abubuwan al'ajabi iri-iri wanda ko labari Lazira ba ta taɓa gani ba. Sannan a hankali suka sako ƙasa suka dira bisa wani ƙaton fili mai wata irin koriyar ciyawa mai taushin tsiya tamkar kilishi. Babu abin da ya fara ɗaukar hankalin Lazira face yadda dajin gaba ɗayansa ya zamo a tsaftace tamkar share shi aka yi. Ko'ina ka duba sai dai ka ga kyawawan bishiyoyi da furanni iri-iri masu ban sha'awa. Kai hatta iskar da ke kaɗawa a dajin mai daɗin sanyi ce, kuma a koyaushe ƙamshin furanni na dukan hanci. Ruwa kuwa gashi nan fari ƙalƙal yana gudana a cikin ƙoramar, har da irin mai zuba a kan duwatsu ɗin nan. Nan take Lazira ta ji ina ma a ce za a ajiye ta a cikin wannan daji ta ƙarasa sauran rayuwarta ta duniya. Saukar su ke da wuya sai ta ga aljani Halkam ya bugi ƙafarsa da hannayensa biyu, kawai sai ta ga ƙasa ta buɗe tamkar an buɗe shafin littafi sun kunna kai ciki. A cikin wannan gabjejen birni Lazira ta tsinci kanta, wanda girmansa da ƙawatuwarsa ya wuce baki ya siffata. Su kansu gidajen birnin sun fi guda miliyan 1000, kuma gaba ɗayansu iri ɗaya ne, kuma an yi su ne da zallan tubalin jauhar. Ko'ina ka duba a garin haske yake da ƙyalƙyali. Birnin ya cika tab da al'ummar aljanu, kowa na hidimar gabansa, amma ko da aka ga aljani Halkam sai gaba ɗaya mutanen birnin suka yi sujada gare shi suna kwasar gaisuwa a cikin girmamawa. Da yawa daga cikin aljanun sai suka dinga satar kallon Gimbiya Lazira suna jinjina kai cikin alamun tsananin mamaki. Haka dai Alkam ya ci gaba da tafiya a sama ɗauke da Lazira a cikin birnin na tsawon sa'a guda, sannan suka iso gaban wani gabjejen gida wanda shi kaɗai ne ya fita daban da sauran gidajen birnin. Shi dai wannan gida an gina shi ne da lu'ulu'un zalla, hatta katangar gidan kuwa ta lu'ulu'u ce, kuma tsawonta ya kai kamu 600, ƙwarinta kuwa ya kai kamu 100. Halkam ya sako a kan gaban gabjejiyar ƙofar gidan ya umarci Lazira da ta sako ƙasa daga kansa.
Ba tare da wata gardama ba Lazira ta bi wannan umarni. Aikwa tana sakowa sai masu gadin ƙofar suka yi sauri suka buɗe ƙatuwar ƙofar, wanda inda bil'adama ne za su buɗe ta sai dai ƙarti dubu sun taru, amma abin mamaki sai gashi wasu barade ne biyu kacal suka buɗe ta. Ƙwanjin ɗaya daga cikinsu ya kai ƙwanjin jarumi El Najib, ya kai kaurin bishiyar kuka. Kai, idan aka ce a nan aljanu biyu za su iya ɗaukar birnin Lambaragas su aza a kansa, mutum ba zai musa ba. Ko da gama buɗewar ƙofa sai aljani Halkam ya kama hannun Gimbiya Lazira ya ja ta suka kunna kai cikin wata ƙasaitacciyar fada, wanda saboda tsananin kyawunta da ƙawatuwarta sai da Lazira ta raina kanta, ta raina duk abin da take da taƙama da shi a duniya, ta ji kamar cewa ita almajira ce mai neman tsaba. Ko da fara tafiyarsu a cikin fadar sai Lazira ta kama kalle-kalle tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni, kuma ta dinga ɗari-ɗari tana ja da baya. Yanda aljani Halkam ya lura da halin da Lazira ta shiga sai ya tsaya can ya dube ta cikin murmushi ce, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, ki sani cewa nan fadar ‘'yar uwata ce Gimbiya Shummatul Amsiya. Masoyiyarki ce ta ƙwarai, don haka babu abin da zai taɓa lafiyarki." Cikin mamaki Lazira ta dubi Halkam ta ce, "Ashe dama kai ɗan sarauta ne amma baka bani labari ba?" Ko da Halkam ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ce, "Ai idan na ce zan baki labari na sai mun kwana dubu ban ƙare ba. Gwara dai ki bar wannan batu mu fuskanci matsalar da ke gabanki. Ina son ki saki jikinki, ki sani cewa na kawo ki inda babu wani mai tsautsayi da ya isa ya same ki, kuma ina tabbatar miki da cewar ‘yar uwata za ta taimake ki domin nima da bazarta nake rawa bisa duk irin abubuwan da kika ga ina iya yi na ban al'ajabi." Ko da gama faɗin hakan sai aljani Halkam ya yi shiru bai ƙara cewa uffan ba. Suka ci gaba da tafiya, ba su gushe ba suna tafiya a cikin narkekiyar fadar ba har tsawon kusan rabin sa'a, sannan suka iso inda wata ƙasaitacciyar karagal mulki take. Kuyangi da dakaru sama da guda miliyan ne suka kewaye karagar. Zaune a kan karagar wata tsaleliyar kyakkyawar aljina ce mai siffofi irin kusa da na bil'adama. Bambancinta da bil'adama kawai shine tana da doguwar jila da fuka-fukai biyu, kuma tafin hannunta da tafin ƙafafunta wasu iri ne gaba ɗaya, yatsun hannunta da na ƙafa ma amma na suke ba a warware ba tamkar ƙafar agwagwa. Ko da Gimbiya Lazira da Gimbiya Shumatul Amsiya suka yi arba da juna sai kishi ya turniƙe kowannensu. Lazira ta ce a ranta, "Tabɗi jam, hakika in ba don wannan mace ta kasance aljana ba da tabbas ta fi ni kyau nesa ba kusa ba." Abin da ya mata cikas kawai shine wannan doguwar jela da fuka-fuki sai kuma waɗannan yatsun hannu da ƙafa, amma hatta surar jiki ta fi ni, bare kuma batun kyawun fuska, ai bambancin a bayyane yake. Al'amarin Gimbiya Shumatul Amsiya kuwa, saboda tsananin kishin ganin kyakkyawar mace kamar ta, sai nan da nan idanunta suka ciko da ƙwallar takaici. Cikin sauri ta kau da kai ta share ƙwallar, sannan ta miƙe tsaye daga kan karagarta ta sako ƙasa bisa wata gajeriyar matattakala, fuskar ta cike da murmushi ta kama hannayen Gimbiya Lazira ta ce, "Lale marhaban da sarauniyar kyawun bil'adama, ina mai miki barka da zuwa fadar sarauniya kyau na aljanu. Hakika kun sha doguwar tafiya, don haka akwai gajiya a tare da ke. Kina buƙatar hutu, yanzu zan sa a kai ki masauki, in ya so gobe da safe sai a zo da ke domin mu tattauna yadda za mu ga bayan maƙiyanmu." Ko da gama faɗin haka sai Gimbiya Shumatul Amsiya Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Shumatul Amsiya ta dubi wasu kuyangi su biyu ta umarce su da su tafi da Gimbiya Lazira zuwa masaukinta. Kafin ƙiftawar ido kuwa tuni kuyangin suka dafa Lazira suka ɓace ɓat tare da ita. Ita kuwa Gimbiya Shumatul Amsiya sai ta taho ga aljani Alkam suka rungume juna a lokaci guda. Kuma suka fashe da kukan murnar sake saduwa. Sai da suka jima ƙanƙame sannan Shumatul Amsiya ta janye jikinta daga nasa suka fuskanci juna ta ce, "Ya kai dan uwana, ka sani cewa yau ina cikin ɗumbin farin ciki mara misaltuwa bisa dawowarka gida bayan rabuwar mu tsawon shekaru 9,000. Duk da cewa na yi bincike a cikin halarar tsafi na ga cewar za ka dawo bayan tsawon wannan lokaci, amma kullum zuciyata wasu wasi take. Yanzu lokaci yayi da zan sauka daga kan karaga na baka don ka ci gaba da mulki, don ka ci gaba da mulkin wannan ƙasaitaccen birni namu kamar yadda mahaifinmu ya tsara kafin ya rasu." Yayin da aljani Alkam ya ji wannan batu sai hankalinsa ya rugunzuma, ya shiru yana mai sunkui da kansa ƙasa.
Cikin tsananin damuwa Shumatul Amsiya ta dafa kafaɗar Halkam ta ce, "Ya na ji ka yi shiru baka ce komai ba?" Halkam ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ya kiyar wata, ki sani cewa a tsawon shekarun nan 9,000 da rabuwar mu na yi yawo mai yawan gaske a cikin duniya, sai da attajirai 300,000 suka siye ni, sannan sarakai 700,000 suka siye ni. A iya zaman da na yi da waɗannan sarakai da attajirai na bil'adama, na sami ilimi da darasin rayuwa mai ɗimbin yawa, har na gane cewa babu wani jinsi mai daɗin zama a duniya sama da bil'adama. Don haka ina tabbatar miki da cewar bana sha'awar wannan sarauta, kuma bana sha'awar zama a nan tare da 'yan uwana aljanu. Na zaɓi na koma cikin duniya na ci gaba da rayuwa tare da bil'adama har zuwa ƙarshen rayuwata. Abin da ya dawo da ni gida kawai shine ki taimaka wa Gimbiya Lazira bisa abokan gabarta, in ya so na bi ta mu koma birnin Lambaragas." Ko da Alkam ya zo nan a zancensa, sai idanun Shumatul Amsiya suka ciko da ƙwalla ta ce, "Haba ɗan uwana, ya za ka yi min haka? Shin ka manta ne cewa a duniya ban da kowa face kai? Ka tuna cewa ni da kai tare muka taso tun muna yara, ba mu taɓa rabuwa ba, sai da ka buƙaci shiga duniya don mu warware musun da muka taɓa yi ni da kai a gaban mahaifinmu. Ka sani cewa saboda shaƙuwata da kai, tun daga ranar da ka bar ƙasar nan kawo yau, kullum sai na yi kuka sau uku saboda tunaninka. Yanzu gashi na yi haƙurin shekara 9,000 da rashin ganinka, ka dawo ina murna, amma kuma sai ka ce tafiya za ka sake yi ka bar ni?" Sa'ad da Alkam ya ji wannan batu na ‘yar uwarsa Shamatul Amsiya, sai tausayinta ya kama shi ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwata, ki sani cewa baki alƙalami ya riga ya bushe. Ki sani tun muna yara na kasance mai tsaurin ra'ayi, komai rintsi da tsanani ba zan sauya ra'ayina ba." Ko da haka sai hawaye ya zubo wa Shamatul Amsiya ta ce, "Hakika ka yi nasara a gasar da muka yi. Bakin ciki na ɗaya ne mahaifinmu bai ga wanda ya sami nasara ba tsakanin ni da kai. Shikenan ɗan uwana, na yadda za mu sake rabuwa, amma ni ma ina neman alfarma guda ɗaya. Alfarmar ko ita ce, bayan mun sami nasara akan maƙiyan Gimbiya Lazira, ina son kai mini alƙawarin cewar duk shekara za ka dinga kawo mini ziyara, ni kuma duk bayan kwana 30 zan dinga kawo maka ziyara. A duk lokacin da zan kawo maka ziyarar, bana buƙatar na yi arba da Gimbiya Lazira, kuma ina fatan bayan na gama taimakonta ba zan sake ganinta ba har zuwa ƙarshen rayuwata." Yayin da Alkam ya ji wannan batu, sai ya cika da tsananin mamaki, ya dubi Shumatul Amsiya ya ce, "Menene ya yi miki zafi haka da ba kya son ku sake saduwa?" Shumatul Amsiya ta yi murmushi cikin yaƙi ta ce, "Saboda ina kishin cewa duk faɗin duniyan nan ita ce kaɗai macen da ta fi ni kyau, kuma ta fi ni kyau ne kawai saboda kyawun yatsun hannayenta da na ƙafafunta, kuma ba ta da jela a jikinta. A da na yi tsammanin cewa babu wata mace mai kyawuna, duk da cewa na sha jin labarin Lazira, amma ban gamsu cewa ta fi ni kyau ba, sai da na ganta a yau a zahiri a gabana." Halkam ya jinjina kai ya ce, "Ba laifi ba ne ki yi kishi a kan wannan kyawu naki. Yanzu dai mu bar wannan batu mu koma kan batun aurenki. Me ake ciki yanzu?" To masu sauraro, mu ma mu bar wannan batu na auren aljana Shumatul Ausiya, mu koma batun aurena. Wai ya ake ciki ne yanzu?
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.